Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci dai shirin da ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, wato musamman ma masu sharhi akan al'amura na yau da kullum wanda ya shafi tsarin dimokuraɗiyyar ƙasa. Inda muke tattaunawa akan al'amuran da suka shafi ta kanta dimokuraɗiyyar da kuma yanayin yadda gwamnatoci da kuma sauran wato 'yan siyasa suke tafi da al'amuran su na yau da gobe. A yau kuwa cikin shirin wanda ni Aminu Ɗahiru jagoranta, ma tare ne da Honorable Abdulhamid Ɗankyarko, wanda mai sharhi ne akan al'amura na yau da kullum kuma jigo a jam'iyyar ADC, wanda kuma ya kasance tare da mu don mu duba batutuwa dama da ya shafi batun dambarwar zaɓen 2027 da ke tafe, a dai lokacin da 'yan Najeriya suke kallon ana ta yi ƙoƙari domin komawa fati ɗaya a tsarin demokuraɗiyyar ƙasa. Wasu kuma suna ganin jam'iyyun adawa shin ko za su yi wani tasiri a zaɓen 2027 ma kuwa, musamman ganin yanayin yadda rigingimun cikin gida yake ci gaba da yin tasiri a sauran jam'iyyu na adawa. To yau dai za mu duba batutuwa da dama da ya shafi mu ji shin ya dambarwa take, sannan kuma menene wato matsayar adawa a zaɓen 2027 da ke tafe. To Honorable, barka da kasance tare da mu a wannan shiri.
Barkamu da sake saduwa, Malam Aminu.
Honorable, idan muka duba batun sha'anin harkar zaɓen 2027, kullum dai abubuwan sai ƙara matsowa suke. Tunda yanzu har an kai ga wani matsayi kamar ita kanta babbar jam'iyya mai mulki, wato jam'iyyar APC, ta fara tsarin na yin rijista na zama wato mallakar katin zama ɗan jam'iyya. Kuma wannan karin suka zamanantar da abin ya koma ana yin shi ne ta hanyoyin sadarwa na zamani, wato ta intanet ake yin shi. Wanda ke ɗaya daga cikin duk shirye-shirye da ake domin fuskantar zaɓen. Kuma sannan ana shirye-shiryen dab da fara zaɓuɓɓuka na shugabanni. Wasu ma tuni sun kamar jam'iyyar NNPP ma ta riga ta gama nata. Ta za a zaɓi shugabanni tun daga mataki na mazaɓa zuwa ƙananan hukumomi, jiha, har zuwa mataki na tarayya. To da yawa 'yan siyasa kuma al'umma suna kallon siyasar bana, ko kuma ce wannan siyasa ta wannan karan kamar za ta zo da abin da ba saba gani ba, ba kasafai ake ganin shi ba. Musamman ganin da ake ta faman wato rigirge shiga ita kanta jam'iyya mai mulki. Shi yasa wasu ke ganin kamar jam'iyyun adawa ma kamar ba za su yi tasiri ba. Wasu na ganin idan aka koma tsarin jam'iyya ɗaya zai zama babban illa ga demokuraɗiyya. A nan da farko kai ya kallaci yanayin yadda tsarin tafiyar da demokuraɗiyyar da kuma tsare-tsaren da jam'iyyu suke yake tafiya?
To alhamdulillahi, masu sauraron mu, barkamu da sake saduwa, kuma ina godiya na wannan dama da ka bani. To alal haƙiƙa kowa da kowa ya san me ke faruwa a wannan jam'iyyar ta ko kuma gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ba don kuma ba saboda shugaba yana wakiltar al'umma ne. Ya kamata ya wakilci al'umma, ba ya wakilci aljihunsa ko kuma jiharsa ko kuma al'ummarsa kaɗai ba ko kuma yankinsa ba. Abin da ya sa na gaya maka haka shine ba jam'iyya ɗaya ba ne a Najeriya. A'a, ana amfani ne da mutane ba don kowa saboda waɗanda ake ganin sun riƙe madafun iko a ba su tsoro da jami'ai daban-daban na EFCC, ICPC da kuma SS, har 'yan sanda ana tura musu ba don kowa saboda me a ba su tsoro akan za a kama su. Saboda me? Saboda an ba su amanan al'umma, kuma mafi yawanci ga wanda aka bawa wa'annan madafun ikokin ko kuma ofisoshin nan, yawancinsu tsakani da Allah sun ci amana. Ba don kuma saboda bai yiwuwa a ce dan na riƙe madafun iko ko kuma an bani dama na yi wa gwamnati ko kuma na yi wa ƙasa ta hidima, na yi mata aiki, na wakilci al'umma, ya zama ina jin tsoron barin jam'iyyar da na ga tana cin zalin al'umma. Abin mamaki ne a ce gwamnati wai ɗan arewa ne kaɗai ɓarawo, Malam Aminu? Wai ɗan arewa ne kaɗai yake sata? Ɗan arewa ne kaɗai yake babakere ko handama? Wai har yanzu babu wani Bayarbe da ya taɓa sata a Najeriya, ko kuma babu wani gagarumin ƙabilan Igbo ko kuma Iyamuri da muke kira da Bahaushe a yaren Hausa ɓarawo?
Ai kwanan nan ma ai an tsare tsohon ministan ƙwadago, wato Ngige ai.
To Ngige nawa ya karɓa kuma kwanansa nawa? A gaya wa al'umma abubuwan da ake bincikan Ngige, gidaje nawa aka samu, nawa ake bincikansa. Kuma da ya koma ya ce shi ɗan jam'iyyar APC ne, me ka gani? An sake shi. Abin da nake son ka gane shine idan kai ɗan kana jam'iyyar adawa, ba a tare da kai. Mu ɗin nan da ba mu riƙe madafun iko ba, in suna da daman kama mu ko kashe mu za su yi. Ba don kuma saboda wannan Bola Ahmed Tinubu Ya zalunci al'ummar Najeriya. In ka tambaye ni me yasa, sai in gaya maka akan babu dalilin da zaka zo ka ce shi da kanshi a bakina da bakin al'umma ya gaya, ya ce idan fa bai tabbatar da wutan lantarki ya samu a Najeriya ba a wata 6, shi bai cancanci a zaɓe shi bayan shekara 4 ba. Talakan Najeriya ya manta. Bawan Allah nan ya shigo, ran da ya taɓa hannu na karɓan karagar mulki, ya cire tallafin da talaka ke samu, ma'ana na man fetur. Wai ina kuɗin man fetur ɗin yake tafiya? Ƙasar kudu yake tafiya. Malam Aminu, biliyan 700 bawan Allah nan, kullum ina faɗa, kullum wannan abin na damuna, biliyan 700 ya ɗauka ya kai yankinsa za a gina sabuwar bankin industry, bankin hada-hada. Akwai shi fa a nan Abuja, wanda kuma kundin tsarin mulki ya ce kowane headquarter na kowane office ya kamata ya zauna ne a headquarter Najeriya, ma'ana babban birnin tarayya Abuja. Amma bawan Allah nan yana ta mayar da gurabe jihar Lagos. Yanzu sai da ya bada abin da ake kira a turance specific location inda yake so a gina wannan bankin. Ya sake ɗaukan biliyan 700 a cikin kuɗin talakawan nan, yana za a gina sabuwar airport, ma'ana filin sufurin jiragen sama, banda MM2 Murtala Muhammad International Airport na Lagos. Ga tiriliyan 15 da biliyan 600, Malam Aminu, da ya sake ɗaukawa wai da za a yi hanya daga Kalaba zuwa Lagos, ko kuma daga Lagos zuwa Kalaba, kuma daga Lagos aka fara. Malam Aminu, ko sati 2 bai ba, ya ce kuma yana son a yi kataɓaran matatan gwalagwalai, wanda gwalagwalan nan a arewa ake samowa, za a yi a jihar Lagos.
Ta ai kuma arewa ai kaga tunda akwai matsala na tsaro, idan an zo an yi matatan mai ta gwal a arewa, ai zai zama, kana ganin ba zai zama wani ƙalubale ba ne kila saboda kalubalen tsaro din?
To alhamdulillah, Malam Aminu, ai abin kunya ne, abin mamaki. Najeriya ta je ta samar wa Liberia yancin kai, Sierra Leone yancin kai, ƙasashe daban-daban. Kai, kwanan nan Najeriya ta je ta samar wa Benin Republic yancin kai bayan an yi ma'ana ku a ƙasan. Sojoji suka ƙwace Najeriya, jirgin Najeriya daga jihar Kaduna ya tashi minti 27 ya sauka wannan ƙasa, ya ƙwace wannan mulkin, ya sake bawa farar hula. Amma Najeriya har yanzu sun kasa yaƙan 'yan bindiga. Bello Turji yana da jirgin yaƙi ne? Bello Turji yana da amotank ne? Bello Turji da mashina suke. Bello Turji yana da TikTok handle, yana da Facebook, suna da Instagram, suna da yanar gizo-gizo, kuma suna karɓar kuɗin fansa. Malam Aminu, wai yau idan ka faɗi wani abu da gwamnati bai dace da ita ba, sun san yadda za su kama ka, Malam Aminu. Malam Aminu, rashin adalci ne, ana son arewa ne ta zauna cikin rashin tsaro ba don kuma saboda akwai manya-manyan karan farautoci na wannan gwamnatin, wanda ana amfani da shugabanni domin me? Domin su dinga ba wa 'yan uwansu tsoro, kuma 'yan arewa ake amfani da su, Malam Aminu. To abin kunya ne a ce mu 'yan Najeriya, mu 'yan arewa, mu muka zaɓi bawan Allah nan, bai ci jihar Lagos ba, bai ci Osun ba, bai ci Ogun ba, Malam Aminu. Amma 'yan arewa suka zo suka kawo shi. Kullum ina faɗa, muka masa wanka, muka wanke dauɗa da ke jikinsa, muka sa masa kaya. 'Yan arewa aka amfani da tsofaffin gwamnoninmu da suka ce babu shugabanni, su ne shugabanni, kamar su 'yan Rufai. Shi yasa har yanzu ni barin gaya maka, ko da yana jam'iyyar ADC, ban ganin wani mutuncinsa sosai. Muna da malamai, muna da shaharai, muna da abokanai, muna da kakanai, muna da iyaye. Ya ce wai babu wasu, su ne gwamnoni, su ne shugabanni. Saboda me su kawo Bola Ahmed Tinubu? Suka kawo Tinubu. Me Tinubu ya masa? Yau ba mu da wani wanda ke wakiltar mu, wani wanda mun san mutumin kirki ne a matsayin ministocin mu. Gaya mun guda ɗaya. Bello Matawalle ne? Ko kuma a'a, wanda suka cire na Jigawa? Malam Aminu, babu wani. Mutumin nan ya ɗauki shugaban fasakorin Najeriya custom ya bawa Bayarbe, ya ɗauki petroleum Bayarbe, ya ɗauki finance Bayarbe, ya ɗauki accountant general Bayarbe, ya ɗauki babban bankin Najeriya ya bawa Bayarbe, ya komai Bayarbe.
To yanzu bari mu koma kan abin da ya shafi su kansu tsari da su jam'iyyu suke tafiyar da sha'anin harkokinsu na cikin gida domin ganin cewa sun kafa jam'iyyun. Na ɗaya, kamar na faɗa maka, jam'iyyar APC mun san cewa ta yanzu haka ta fara registration na membership, wato na zama ɗan jam'iyya, katin zama ɗan jam'iyya.
Eh, ita
Ita jam'iyyar APC, APC kenan.
ADC. To.
Sannan ita ma kuma jam'iyyar ADC tana ta ƙoƙarin wannan rajista. Da yawanci kusan jam'iyyu sun yi nisa akan wannan tsarin. Yanayin yadda kamun ludayin jam'iyyu suka fara ɗauka daga mataki na farko, ya kaga gamsu da tsarin?
To alhamdulillah, Malam Aminu, ina son ka gane akan cewa ko kuma al'umma su fahimci wannan lamari, ba don kuma saboda shi bawan Allah nan yana son a maida Najeriya kamar one party system, ma'ana jam'iyya ɗaya. Bai yiwuwa, Malam Aminu.
Mutane 500 ba su isa su zauna a nan gun ba, bare mutane 1000. To hakan nan yake ta ba wa gwamnoni kuɗaɗe domin su dawo jam'iyyar APC. To To ko ana zargi ko ana abin nan, haka muke ji, kuma mu mun yadda da tunda dai me aka yi wa talaka?
Zargin ba su kuɗaɗe dai ko?
A ina kuɗaɗen ya kamata a yi wa talaka aiki? Wai da ya ma zai ci zaɓe ne a arewa? Ba arewa ba ne ta kawo shi, kudun ta kawo shi ne. Yana nan tare da iyamaran da suka yi obedience a Lagos. Kuka ne bai yi ba, arewa ta kawo shi. To kuma mu 'yan arewa mu za mu rattaba hannu, mu za mu dangwala, kuma mu za mu zaɓe shi. Aboki malam da suke kira, wanda ake ganin shi almajiri, ake ta cewa mun haifi yara da yawa, aka ce mu ba mu da ilimi, aka ce mu ba mu, amma muna amfani da yawan mu, muna amfani da abin da muka fi ƙwarewa akai, shine siyasa. Ko zamanin da aka samo wa Najeriya 'yancin kai, Najeriya arewa ne ta tabbatar da lokacin da ya kamata a bawa Najeriya 'yancin kai. To saboda haka, Malam Aminu, 2027 wannan bawan Allah, walau zai yi maguɗan zaɓe, walau zai cuci al'umma, walau zai yi amfani da 'yan sanda, 'yan sandan nan da zai amfani da su ko kuma sojojin nan da ya amfani da su, su ma karan kansu 'ya'yansu suna zuwa makarantar gwamnati ne, su ma karan kansu asibitin gwamnati suke zuwa. To babu asibitin gwamnatin yanzu, babu makarantar gwamnatin yanzu, babu tsaro, su Bello Turji suna ta kashe su, 'yan bindiga suna kashe su. Malam Aminu, talaka yanzu shi yake nema wa kansa tsaro a Najeriya. Masu kuɗi kuma da masu madafan iko da jiniya suke yawo da 'yan sanda, in suka sauka da mu za su haɗu. Malam Aminu, na maka alkawari, in Allah ya so yadda, Allah zai kawo mana ƙarshen wannan azzalumin, wannan bai son arewa. Duk wanda bai son arewa azzalumi ne, duk wanda bai son Najeriya azzalumi ne, to kuma duk wanda bai son dan arewa azzalumi ne. Saboda dan arewan nan ta kawo shi ba don kowa, saboda tana ganin shugaba ne da zai wakilci al'umma, zai wakilci musulmi, zai wakilci Krista, zai wakilci Yarbawa da Ibo da kuma Hausawa. To sai muka ga yana wakiltan Yarbawa kaɗai, Yarbawan kuma Lagos. Malam Aminu, ana rajistan zaɓe a ko'ina. A rajistan zaɓe da aka yi na zaɓen da ya gabata 2023, mutane kusan miliyan 100 ne suka karɓi katin zaɓe. Mutane ba su wuce miliyan 10 gaba ɗaya zaɓen da aka miliyan 11 ba. Saboda me? Ba a yarda da yadda ake tunani ba. Amma kan ka manta zamanin Jonathan, ai an yi amfani da kuɗi, an yi amfani da su da su gate. Amma duk da kuɗaɗen da suke amfani da shi, tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ya yi mummunan kayi. To kuma ko Oduduwa ne zai dawo ya zamanto shine wakilin zaɓe, wanda shine shugaban zaɓe kuma shugaban INEC, Malam Aminu, ba zai ce Tinubu shi ya ci zaɓe ba. Saboda me? Saboda alƙalman zaɓe ya riga ya nuna mana da akwai adalci shine sai mu ce Tinubu zai iya dawowa.
To ta wani ɓangare mu kallaci batun ita kanta adawa ɗin. Bisa naka nazarin, kana ganin cewa sauran jam'iyyu adawa sun shirya domin fuskanta ita kanta babbar jam'iyya ɗin don ganin an goga ko kuma sun karɓi mulkin a 2027 kuwa?
To ai jam'iyyar adawa ɗaya ce a yanzu mai ƙarfi, ita ce ADC, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Atiku Abubakar, Peter Obi, Amaechi da sauransu manya-manyan jigogi na ADC, wanda kuma su ɗinnan da suka fito sun zo abin da ake kira haɗaka, coalition. Daga haɗakan nan ne aka ga cewa bari a fito da ADC. Aka fito da ADC nan. Kuma ina son ka gane kuma kowane jam'iyya tana da nata matsalolin. Za mu gyara matsalolin cikin gida kamar yadda aka samu Wike yanzu yake da matsalolinsa tare da gwamnatin da ta da mara masa baya ya zalunci jam'iyyarsa ta PDP, wanda yanzu ta kore shi. To hakan nan kuma kake gani kamar abin da ke faruwa a jihar Kano, Abba Kabiru Yusuf ya zalunci wanda ya tsaya masa, wanda ya zama uba gare shi, wanda ya zama uwa gare shi, wanda ya zamanto jagora gare shi. To saboda me? Saboda son mulki da kuma abubuwan da zai kai ya kawo, ba don kowa saboda mu muna da mun san abin da ya faru tsakaninsu, wanda lokaci zai yi wanda za mu faɗi sanadiyyan da ya sa aka matsa masa lamba domin ya dawo jam'iyyar APC, ba dan yana so ba.
To yanzu misali idan muka kallaci ita kanta jam'iyyar ADC a yanzu, ana ganin kamar akwai rigingimu. Rigimar kuma ita ce, ko a kwanan na ga akwai wani wanda yake fitacce ne wajen fashin baki kamar da Takin Baba Ahmed, yayin magana ke ganin cewa jam'iyyar ADC za ta iya fashewa da zarar an je an yi zaɓen fidda gwani, to a nan matsala ta auku. Har ya ba da misali ce Na ɗaya dai Alhaji Atiku Abubakar, maimakon a ce shi ya haƙura da takara ya zama uba, duk ya rungume ta kasance shine mai tsawatarwa, ya dinga faɗin yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, kuma ya fito shi lallai sai dai a bai takarar nan. Kuma bisa dukkan alamu ce abin da ya faɗi, idan Atiku bai samu wani takaran ba, to fa ba fa zai yi jam'iyyar ba. Ko da zai yi, ba zai taimake ta ba. Sannan kuma Peter Obi da ya zo, shi ma ya zo da zimmar zai ADC ne, amma shi za a ba takarar shugaban ƙasa. In ba ba shi ba ce dama kayan shi a ɗaure suke. In ba ba shi ba ya tafi. Su Amaechi abin da suke so kenan. Rabi'u Musa Kwankwaso da ake tunanin shi ma ba mamaki koma, tuntuna ya fara bada nashi wato uzuri, ko kuma in ce ya fara bada nashi conditions din cewa shi sai dai a bashi takarar shugaban ƙasa ko mataimaki. To wannan duk ma inda aka yi bisa irin ya ce alƙalman sun nuna cewa duk da za a yi ba za a yi wasu daidai ba, musu ba za su iya yafewa ba. Wannan ba gani ne babban matsalar jam'iyyar?
Alhamdulillah. Dr. Hakim Baba Ahmed shugaba ne kamar uba yake a guna, wanda idan dai da gaske yake a matsayinsa na shugaba, me ya hana shi dawowa jam'iyyar ADC din? Ko kuma me ya hana shi ya fito shi ma ya nemi jam'iyya ya yi takara? In yana ganin Alhaji Atiku Abubakar bai dace ya tsaya ba ko kuma ya yi takara ba, ya fito ya shigo jam'iyyar ADC mana shi ma.
In ta shi shawara yake bayarwa, yana ganin maslaha
A'a, ai maslaha ake nema a matsayinsa na shugaba a Arewa. Ai ya kamata ya shigo ne domin a gyara. In har hakan ne, shi ma ya zo a yi primaries ɗin tare da shi. Ai Alhaji Atiku Abubakar bai hana kowa ya fito ya yi takara tare da shi ba. To hakan nan kuma za a yi a demokradiyya ne fa wannan jam'iyyar ADC take da. Kuma demokradiyya za a buga. Idan Peter Obi ya yi takara tare da Alhaji Atiku Abubakar, idan ya kada Atiku Abubakar, Atiku Abubakar zai ce a'a ne? Idan Atiku Abubakar ya kada Peter Obi, zai ce a'a ne? Su hasashensu ba nan kuma bane, suna ganin cewa Alhaji Atiku Abubakar, saboda ina gaya maka, ko mu ki ko mu so, ko ka ki ko ka so, ko shi ya so Alhaji shi Datti Baba Ahmed ko ya so, Alhaji Atiku Abubakar ne kadai zakaran gwajin dafi wanda ya taɓa yi tun 1999. Allah ya haskaka ma'ana tauraronsa, wanda har gobe an yi Jonathan, an yi Namadi Sambo, an yi kai kwanan nan Yemi Osinbajo ya tafi, za su zo su wuce baka san inda suke ba. Amma yau Alhaji Atiku Abubakar idan zai shigo wannan gidan, ya shiga wani ofishi, kai kana nan fulo 4 ko kuma ƙarshen fulo, sai ka ji labarin ya shigo gidan nan. Saboda me? Saboda Allah ya bashi wannan kwarjinin, kuma Allah ya gwada masa, kuma muna ganin cewa shi kaɗai ne yake da dama da kuma kwarjini da kuma ƙarfi wanda zai iya ja da wannan gwamnatin azzaluman. Abin da yasa muke faɗa haka shine, ni shawara ma nake badawa shi Peter Obi, sai in primaries aka yi, ya zo ya tsaya a ɗauke shi a matsayin mataimaki. Ba don kuma saboda ba zai iya ba, Malam Aminu, ba kuma wai don wani shiya ko kuma wai don ina son Atiku Abubakar bane. Dole ne sai mun samu wanda yake da ƙarfi na iko, wanda yake da ƙarfi na mulki, wanda kuma yake da mutane a ƙasashen duniya, wanda ya san America, ya san Ingila, ya san Germany, ya san Faransa, ya san ƙasashen duniya, ya san kuma waɗanda suka san yadda ake kawo arziki, ba wanda kawai shi gida ya sani ba. Yanzu in tambaye ka, Peter Obi a Sokoto, wa zai iya kashe masa biliyan 10? Amma zan iya gaya maka a garin Peter Obi akwai wanda zai iya kashe Alhaji Atiku Abubakar biliyan 10, saboda mai an san cewa shi zakaran gwajin tafi. A Bayelsa akwai wanda zai iya kashe Atiku Abubakar. Ma'ana su taimaka mishi.
Atiku sayan delegate zai yi kenan.
A'a, in na ce maka haka shine ba a zaɓe a ko ina, kuɗi ake nema, saboda za a yi tafiye-tafiye. Za a je dole a kama hotel. In za ka ɗauki jirgi yau za ka je neman ƙuri'u, ai ba fitsarinka za ka zo ba, Malam Aminu. Jirgi za ka nema ko motoci za ka nema, za ka nema rigunan kamfen, za ka nema posta na kamfen, za ka taimaka wa waɗansu waɗanda su ma kuma za a yi ofisoshi na kamfen. Malam Aminu, ba da kuɗi ba haka ake yi ba. Kuɗi ake yi, ko a America ne kashe kuɗi ake. Shi yasa ake zuwa shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa marigayi, ba da kuɗi aka yi ba. Talakawa suka riƙa ba da nasu gudunmawa. Hakan nan ina gaya maka shine nake ce maka gudunmawa. Wanda ni ɗin nan yanzu gudunmawa nake ba da ma demokradiyya. Tun daban da kuɗin da zan ba da, sai in zo in yi bayani don talaka ya gane. Amma ina son ka gane, ko kuma Rabiu Kwankwason ne idan ya dawo, wa zai iya kashe masa kuɗi a Enugu ya bashi biliyan 1 saboda yana so Kwankwaso ya zama gwamna? Ko kuma a'a, shugaban ƙasa. To abin da nake son ka gane shine tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ya zamanto cewa ƙabilan Ibo su zo su samu dama su zamanto mataimakin shugaban ƙasa. Ni ban san ya zo cewa wai shi sai ya zama shi ne ɗan takara. Idan Allah bai bashi dama ba, shikenan. In Allah ya bashi dama, Shikenan. Amma ina gaya maka, na fi tunanin dole ne mu samu wanda yake da kwarjini, wanda idan ya fito ya tsaya duniya ta san ya kai ya tsaya, ba wanda zai fito bai san me ake kira da nemo arziki daga China, daga America, daga Ingila, daga Jamus, a je a ɗauko waɗanda za su zo su sa hannun jari a Najeriya. Irin su muke nema, wanda yanzu hakan nan Laraba wannan gaba ɗaya, idan da Atiku Abubakar Allah ya bashi dama, za su zo su sa hannun jari a Najeriya saboda ya ɗan kasuwa ne shi. Amma bai yiwuwa kamar Peter Obi, shi ma ɗan kasuwa ne. Amma bai yiwuwa ku zo ku ɗauko mutumin da kuke ganin ba zai iya ba. Wannan Bola Ahmed Tinubu fa, na gaya maka, yadda ka ga aljani, ko kuma a Hausance yadda ka ga shaidan, haka fa za mu bi mu zaɓi mu bi shi.
Ka cire wani
A'a, to ai duk yadda zafi take, gaskiya ni ina faɗa ra'ayina ne, ba wai ina faɗan yadda ni nake so kai ka so ba ne. A'a, ni ra'ayina nake gaya maka, dole ne a bi shi a zaɓe a cire shi, ba don kuma saboda ya zalunci al'umma. Malam Aminu, babu asibiti, babu ruwan sha, babu makaranta, 'yan bindiga sun hana mu zama mu yi noma. Ni ɗan arewa ne, na san me muke ciki, Malam Aminu. Na san talaucin da ke cikin mu yanzu, na san masifa da ke cikin gidajen al'umma. Shi yasa nake gaya maka haka, ina faɗa ne da kakkausan murya saboda na masa kamfen, ni tsohon ɗan APC ne. Na bi shi na masa kamfen. Alƙawarrukan da ya bai yi mana ba.
Na mukami kenan ko
Ba na ba, ai ba mukami nake nema ba, dan bai ban mukami ba. Idan yau al'umma, yau in na san cewa zan shiga mota, nawa ne kuɗin jirgi yanzu zuwa Gombe? Nawa ne kuɗin mota zuwa Gombe? Da 6,000 yake kai ka, yanzu 43,000 ne in zan je ni Gombe. Malam Aminu, to kuɗin jirgin da da muke biya 28,000 muke biya zamanin Muhammadu Buhari. Yanzu 180,000 ne zuwa Gombe. Kuma sai na siya kwana 4 ko 5. To ina da shi? In kuma mota zan bi, ka ga rashin kyan hanya, ka ga rashin tsaro. Ƙasashen Yarabawa suna da wannan rashin tsaron? Ka je ka duba tun daga Kwara, Malam Aminu, ya shiga gaba ɗaya arewa babu tsaro. Duk inda ya shafi arewa. An damu? Sai da America kwanan nan suka zo suka ce akwai matsaloli kafin ya ga cewa zai samu matsala. To kuma ina masa fatan Allah ya taimake shi ya sa ya cire wannan mataimakin nashi Kashim Shettima, saboda mu ji daɗin ka da shi.
To ina ganin bari mu duba batun abin da ya shafi shi kan shi, wato yanayin yadda jam'iyyu suke haɗa kansu ko kuma su haɗa wani coalition, ko kuma a ce haɗa wata dunkulalliyar jam'iyya ta adawa don a ga an fuskanci jam'iyya mai mulki. Mun san kusan wannan shi taimakawa jam'iyyar APC a zaɓen 2015 da aka yi. Wannan jam'iyyun da aka riga aka haɗa suka dunkule din suka yi zaɓen su, shi suka taimake su. Wannan karan sai ake tunanin zaɓen da za a yi na 2027 kamar za a iya samun irin wannan gamayin jam'iyyun za su haɗewa. Amma a yanzu haka zai alamu suke nuna cewa kamar jam'iyyun ba su shirya ba, ko kuma a haɗakar ba abu ne mai yiwuwa ba, saboda har yanzu babu wasu wanda ake ganin cewa su ne ido ko kuma su ne jigajigai wanda za su taimaka jam'iyyun adawa, musamman a ce irin kamar gwamnoni. Jam'iyyar adawa bara jam'iyyar adawa ta ADC din ba ta da su.
To alhamdulillah.
Wannan ba ganin babban koma baya ba ne ga adawa?
Mala Aminu, Abin daɗin da na ji shine, abin da zai burge ni ko kuma zai burge ka shine gwamna ba shi yake zaɓe ba. Gwamna shi sunan shi gwamna. Gwamnoni nawa ne suke kai ake kada su? Ganduje ba kada shi ba yana kai. Kwankwaso ba kai da shi kada shi ba yana kai. In gwamna shi yake bawa kanshi, ya bawa kanshi mana. Malam Aminu, talakan Najeriya ya gane ana zaluntan shi. Talakan Najeriya ya gane bai da ruwan sha. Talakan Najeriya ya gane bai da makaranta. Malam Aminu, talakan Najeriya ya gane tsaron da zai samu ma ya je ya noma babu shi. Malam Aminu, talaka daga shi sai to da me za a yi kamfen? Ta ina za a yi tafiyan nemo zaɓe? Me za su ce sun yi wa talaka? A'a, kai mu koma ƙasashen Yarbawa. Me Tinubu ya ƙasashen Yarbawan talakawansu da yau za su ce sun amfana da shi su zaɓe shi?
Su ma bai musu aiki ba ne ke nufin ko kuma?
Ai na gaya maka, daga Lagos sai masu kuɗi. Capitalism system yake yi. Yau ya ɗauko wani Balarabe wanda ake zaluntar Najeriya tare da shi, shine Chagoury. Wanda yau ya ba shi mukami mafi girma da ake badawa, za a ba shi GCFR, GC, GC, GCFR o GCON. Mukami da fi kowane mukami girma. Kuma wannan bawan Allah Chagoury, kowa da kowa ya sani Lebanese ne, girman Faransa. Me yasa Tinubu baya zuwa Ingila?
Me yasa Tinubu bai zama a America? Ai ya san akwai abin da suke tuhumarsa da shi. Me yasa Tinubu yake ta tsoron an ce Christian genocide? Ai zalunci ne ma a ce ana kashe Kiristoci. Musu kullum ana kashe ɗan arewa ne. Kullum musulmin arewa ake kashewa. Me yasa ya kasa fitowa a faɗi alƙalman yadda ake kashe duk musulmin Najeriya? Boko Haram da suke kashe mutane a kasuwa, Kiristoci suke kashewa. Yanzu a Zamfara, a Sokoto, a Katsina da ake kashe mutane kullum, duk Kiristoci ake kashe. Malam Aminu, da Plateau da aka dinga yanka mutane musulmai Fulani, babu wanda ya ce komai sai America. Yana jin tsoro ne, shi yasa yanzu aka kawo yadda za su yi su cuci al'umma. Kuma cutar America karan kanta ta sani zalunci ne take so ta yi. Saboda me? Saboda tana neman yadda za ta zo ta kafa sansani, ko kuma a'a, tana neman yadda za a yi, saboda ba a bata wani kasuwanci ba. Ana kasuwanci ne da China, ƙasan China, ana kasuwanci ne da Faransa, ana kasuwanci ne da Rasha, ma'ana training na sojoji da polisa da ake. Kuma China za ta zo ta kawo dala biliyan 6. To America da Ingila, West gaba ɗaya ba su da power. Kuma da ƙasan da tafi kowane ƙasa ƙarfi a Afirka, Najeriya, ko a ƙi ko a so. Har yanzu Najeriya tana da ƙarfi, Malam Aminu. Duk wanda bai san Najeriya bane yake zai ce Najeriya ba ta da ƙarfi. Tunda yau Najeriya ita ce decision factor na West Africa gaba ɗaya. Kuma a yanzu hakan nan in Najeriya ba ta da ƙarfi, jirgi ɗaya ya sauka ya je ya kwato mulki daga hannun waɗanda suka yi suka kwace a nan Benin Republic. Sai da Tinubun ya roƙa a bashi dama ya shiga Nijar. Dan mu 'yan arewa muna ganin 'yan uwanmu ne, kusancin mu ya sa muka hana. In ba haka ba da Nijar ɗin ma an faɗa musu. Kuma za a iya kwacewa a bawa wanda yake kai. Amma da ke siyasa yake yi yasa. Saboda haka, Malam Aminu, Tinubu faɗaɗɗe ne, ka bashi zuwa 12, in an yayi yawa zuwa la'asar za mu kada shi, ba don kuma da ƙuri'u za a yi amfani da shi. Ya yi amfani da igwa, ya yi amfani da soja wanda za su harba igwan, 'ya'yansu tare da su muke karatu. Malam Aminu, ban jin tsoron police ko soja ko Nuhu Ribadu. Ƙarshe kenan, dama da shi ake amfani. Amma bai yiwuwa a ce jihar Port Harcourt, Rivers, ba a yi yaƙi ba, ba kashe mutane ake ba, ba rikici ake ba, fasa bututu ake ba, a cire Fubara da ƙarfi a saka kantoma domin wani biyan bukata. Suka cire shi sai da ya zo.
Akwai rigingimu da ya shafi ana ganin kila ma a wannan lokacin Fubara ba dan ma da aka kamar an taimake shi ne.
Malam Aminu, Malam Aminu, maganar taimakon sa, muna maganar demokradiyya ne.
Da ba a cire ba da 'yan majalisa masu sun cire shi gaba ɗaya.
Demokradiyya abin da ya bada ake, ba maganar wai an taimaki Fubara ba. Me yasa aka cire shi? Yaƙi ake yi, abin da ake yi a declaring state of emergency, abin da na sani a kowane jiha, a abin da na karanta. Malam Aminu, na ƙware a abin da nake faɗa maka saboda na karanta siyasa ne a jami'a. Kuma ba abin da na fi iyawa shine siyasan nan nake jin na iya. In yi maka bayani akai, ba lallai ne bayani na ya zamanto 100% ba. Amma ina gaya maka sai in baka kashi 80 a cikin tunani na, a cikin hasashe na. Hasashenmu ne ya kawo Tinubun nan. Kuma da mara masa baya da muka yi. So saboda haka Tinubu, ina gaya maka, faɗaɗɗe ne, zai amfani da igwa, zai amfani da kuɗi. To kuma kuɗin nan in Allah da za a karɓa, kuma ba abin da zai faru. Gwamnonin da suke nan, muna da gwamnoni guda nawa? A ce duk gwamnonin Najeriya su koma APC, Malam Aminu. Ba su ne za su zo duk kowane ƙaramar hukuma, kowane polling unit ba. Ana son a yi amfani da su ne saboda su ne wakilai na al'umma a kowane jiha, saboda suna da 'yan sanda, suna da civil defense, suna da 'yan sandan ciki da ake kira DSS. Malam Aminu, DSS ɗin nan akwai kurata. DSS ɗin nan da za a yi amfani da su da ko da 'yan sanda ko da mopol da za su fesa wa mutane tear gas, su karan kansu yunwa ta musu yawa. Nawa ne albashinsu? Malam Aminu, albashin ɗan sanda bai isa ya riƙe shi ba. Kuma ɗan sanda bai kamata ya zauna cikin al'umma ba, ya kamata yana cikin barikinsa ne. Sojoji suna nan suna haya cikin al'umma, ba su da ɗaki a bariki. Malam Aminu, sun zamanto 'yan siyasa, sun zama 'yan demokradiyya, sun shiga demokradiyya. Soja yanzu ɗan siyasa ne, ɗan sanda ya zama ɗan siyasa. Nan ga sunan kan titi sai su ce, "Oga, I dey for your hand."
Wasu kenan daga cikin su.
Malam Aminu, ai ko ka sani ko baka sani ba, dama an nace maka ɗan sanda, ai ko ɗaya bai kamata a ce ɗan sanda yana roƙo ba. Ko ɗaya bai kamata a ce soja in ka bashi abu ya karɓa ba ko bai roƙe ka ba. Ai ya kamata a ce albashinsa kaɗai ya kamata ya riƙe shi. Ya kamata a ce ɗansa, saboda ya sadaukar da rayuwarsa ma al'umma, ya kamata ɗansa ya samu makaranta ko da scholarship ne, Malam Aminu. To makarantar da za a ba da scholarship ɗin ma babu, 'yan bindiga sun faffasa.
To Allah ya sauka. To jama'a masu kallon mu, shirin wato Rigar 'Yanci kenan wanda yake zo muku da kanan gidan talabijin na Third Eye Africa TV.
Kuma muna dubawa ne da kuma tattaunawa a game da dambarwar siyasar da 2027 da ke tafe da kuma yanayin yadda wato tasirin jam'iyyun adawa yake a wannan tsari da ake ciki. A da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, da muka dawo za mu duba batun dokar zaɓe ta kanta, wanda ke na ga ɗaya daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasa, wato Alhaji Atiku Abubakar, ya koka a game da ita kanta dokar zaɓen, ya nuna cewa kamar wani yunƙuri ne da aka yi mata gyara wanda jam'iyya mai mulki tana so ta yi amfani da domin ta yi maguɗin zaɓe. Wasu kuma suna ganin kamar suka ce kawai ta adawa. Da haka ne ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa annoba ne da ke durƙusar da ƙasa komai ƙarfinta, da haifar da fitintunu iri daban-daban, da ɗora gura-gurbin mutane marasa tausayi kan madafun iko a matsayin shugabanni, da haifar da mummunan talauci, da kassara sha'anin ilimi, da gurgunta batun kiwon lafiya. Al'umma su rasa ruwan sha, su rasa hanyoyin mota, su rasa wutar lantarki, a gagara samun tallafin gudanar da harkokin noma da kiwo, a haifar da rashin kishin ƙasa, sannan uwa uba, ƙasa ta faɗa cikin rashin tsaro da tashe-tashen hankula. Kaga kenan illolin cin hanci da rashawa ba su misaltuwa. Don haka yaƙi da cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa tamkar jihadi ne ga dukkan ɗan ƙasa na gari. A haɗa hannu da masu ruwa da tsaki don yaƙar annobar cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa. Wannan saƙon jan hankali ne daga tashar talabijin ta Third Eye Africa TV. Bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To, barkanmu da dawowa cikin shirin na Rigar 'Yanci. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To na bari mu duba yanayin dokar zaɓe ta kanta. Tunda mun riga mun san ita kanta dokar zaɓen tana ɗaya daga cikin tsare-tsare na tunkarar zaɓen 2027. Kusan duk lokacin da aka ce an zo zaɓe ya taho, akan yi kwaskwarima wurin da ake ganin cewa akwai wasu 'yan matsaloli a gyara. To ita kanta dokar zaɓen ta wannan zaɓe, dokar zaɓe da ake amfani da ita, an mata wasu 'yan gyare-gyare. Kuma har da akwai batun aikewa da sakamakon zaɓe daga cibiyoyin zaɓe kenan. Wanda ana ganin lokaci da ya kamata a ce ci gaban na zamani ya kai ga wannan tsarin. Kuma ana sa ran hakan ya kamata a ce an fara. Da kuma su gyare-gyare da yawa wanda yake na ga da yawa wasu sun yaba a game da yanayin da suka ga aikin da kuma yadda aka tafi da al'amuran, wasu kuma sun koka. Na ga hatta shi kanan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya zargi abin, yana ganin kamar wani yunƙuri ne da ita jam'iyya mai mulki take so ta yi domin ta yi maguɗin zaɓe. Saboda haka kai mene naka fahimtar a game da ita kanta wannan dokar ta zaɓe?
To alhamdulillah, masu mu za su gane, za su sani akan ko da 2023 ai Alhaji Atiku Abubakar shi ya ci zaɓe. Alƙaluma ta nuna su karan kansu waɗanda 'yan APC ne wanda yanzu suka bar APC saboda lokacin buƙatar su ta biya, su suka fito suka faɗa haka.
Ya ba bashi ba?
Saboda abin da ya sa ba a bashi ba, kai karan kanka kai yanzu kana mun bayani ne akan maguɗi na zaɓe.
Abin da kuka yi kenan?
A ba maguɗi, a to ai abin da nake gaya maka lokacin mu
Tunda a lokacin jam'iyyar ku ce ai.
To eh, lokacin maguɗi muka yi, Malam Aminu. Maguɗi muka yi, yanzu kuma lokacin yanzu ai shine na gaya maka buƙata ne. Buƙata ne. Lokacin in ma magudin aka yi, magudin aka yi, amma abin da nake son ka gane shine alƙalma ta nuna akan cewa shi ya ci zaɓe.
Zai ce ya samu ƙuri'a miliyan 7 da wani abu, shi kuma da ya samu ƙuri'a miliyan 8 da yankai.
Ai in ka ga gurbin bai da yawa. Gurbin bai da yawa. In aka ce maka miliyan 1, Malam Aminu, ai abin tsoro ne. Abu ne da ya kamata ka duba. Amma abin da nake son ka gane shine Alhaji Atiku Abubakar mai gidan Bola Ahmed Tinubu ne a lokacin da Bola Ahmed Tinubu yake tatata yana jiha, gwamnan jiha. Alhaji Atiku Abubakar ɗin nan ya san siyasa tun kafin Bola Ahmed Tinubu ya shiga siyasa. Tun yana bin abokin Alhaji Atiku Abubakar ɗin shine Chief MKO Abiola. Ba wai Alhaji Atiku Abubakar yaron su ba ne, abokin su ne. Mai gidansa ɗaya ne kuma abokinsa shine Shehu Musa Yar'adua, wanda shi yana girmama shi akan aboki, akan mai gidansa. Amma kowa da kowa ya san aboki ne, ba wai yana aikansa ba ne, ba kuma yaron aikansa ba ne. Amma mai gidansa ne saboda shi sanadiyansa ya shiga siyasa. Saboda komi na da sanadi. Ina da abokin da ni ne sanadiya na suka fara shiga gidan TV. Akwai waɗanda ma ni na kawo su gurinka, kuma yanzu hakan nan sun fi ni ganin ka. To amma bai zamanto cewa kuma wai a ce wai sun fi ni ƙwarewa ba, kuma suna iya fi na ƙwarewan, amma dai an san daga inda aka fara. So ina son ka gane Bola Ahmed Tinubu ko ya ko ya so, alƙaluma da kuma hasashen mai girma Alhaji Atiku Abubakar yana iya zama gaskiya, ba don kuma saboda a'a, shi duk inda aka ce maka Almundahana shi ya ƙware, saboda duk abin da zai samu za a matsa wa talaka ne, ya iya. In ka tambaye ni, sai in ce maka magana ne na tax, ma'ana haraji. Shi babu abin da fi iya shi ne haraji.
Shi batun haraji ma ba an ce an dakatar da shi yanzu.
Malam Aminu, ina maka maganan tun yana jiha, tun kafin ya san zai zo nan gurin. Ai yanzu ne yake jin ya waye. Ai tun bai waye ba, tun a jiha yake matsa talakawansa.
Kuma Maka tambaya akan dokar zaɓe kuma.
Kuma kanka manta. A kan dokan, ai ina son ne ka gane akan dokokin da ake kawo wan. Ai ya kawo wanda za su masa ne. Yanzu Abba Kabir Yusuf ba bukatansa ba ne yasa ya dawo nan din. Ai ba wai dan bukatan al'ummar jihar Kano ba ne. Tunda ba wai ana so a kada shi ba ne. Yana kan kujera ne. Bukatan sai ke duba na 2027. Tun da ya karɓa ma, da aka ɗaga masa hannu, da su Ganduje suka ɗaga hannunsa, ai bayani yake na 2027. To yanzu duk bayanin da muke da kai akan 2027 ne. Ai ina so ne ka gane akan ma'ana na gyaran abubuwa da ya kamata daga kowane polling unit, ma'ana kowane mazaɓa, abin da aka yi, abin da aka dangwala, da abin da aka samu kowane jam'iyya ta samu, da kuma duk wani shi ɗan sanda, shugaban zaɓe na wannan polling unit ɗin, za su sa hannu ne, sai a sa shi daga yanar gizo-gizo. Tuntuni ake cewa an yi amfani da card reader tun zamanin Jonathan. Card reader ya kamata a ce mun wuce maganar card reader, ya kamata mu fara maganar digital zaɓe ne. An iya zaɓe ta waya na. Me yasa Tinubu bai yi ba? Saboda ya gane akan cewa akwai almundahana, za a iya gane mazaɓata, za a iya gane hotona. Shi yasa ake ƙoƙarin gyaran. Kuma gyaran yana da kyau idan za a yi gyaran ya zamanto transparent, ma'ana ido na ganin ido. Amma abin da nake son ka gane shine rigging election zai yi wahala, ma'ana almundahanan zaɓe zai yi wahala 2027, saboda talaka zai raka, zai kasfa, zai tsare. Saboda me? Saboda wahala da ya ga an sa shi.
To a baya ba tsare ba ne koko?
A baya ai kullum me kace, ana duba matsalolin da aka samu da ya gabata. To yanzu matsalolin da muka gani can shi za mu fara daƙilewa. To matsalan ne Alhaji Atiku Abubakar yake gani a daƙile kafin a fara tunanin almundahana. Amma ba mu barin su su yi wannan almundahanan, ina ga maka, saboda babu wani, ni ban da wani haufi idan duk gwamnoni za su koma APC, saboda na san talaka yanzu, talakan Najeriya, kamar yadda Hannu ta faɗa, rediyo suke da shi, kullum suna sauraron me ake faruwa. Kuma alhamdulillah, Allah ya ba mu dama ta hanyar kafafen yaɗa labarai irin naku, talaka yana jin abubuwan da muke faɗa. Kuma duk abin da muke faɗa, talakawan Najeriya su dinga dubawa, yana kwasan dukiyoyin talakawa, dukiyoyin Najeriya, dukiyan Najeriya gaba ɗaya yana kai shi jihar Lagos. Ku gane, Tinubu ba son ku yake ba, ba son arewa yake ba. Idan yana son arewa, to a ce ma ya fara kabilan Ibo aiki, sai mu ce a'a, yan arewa gajen haƙuri suka yi. Amma kabilan Ibo me yake musu? A gaya man aikin da ya kasan Iyamurai. Sai mu ce a'a, Tinubu ba wai haka ba ne, ai yanzu yana wa Iyamurai mu jin haushi muke, ko kuma a'a, kishi muke. Yarabawa kaɗai yake wa. Yana amfani da blue economy, yana amfani da kuɗaɗen shigowa na gaba ɗaya Najeriya da kuma kuɗin tallafin da ake cirewa gaba ɗaya yana gina jihar Lagos. Saboda haka ba za mu yadda ba, ba za mu bari ba, kuma Allah zai kada mana shi 2027. Kuma wani alƙalma da kake magana ko na gyaran dokar zaɓe, Malam Aminu, muna kallon su, suna kallon mu. Wa'anda za su zo su faɗi sakamakon zaɓe, ‘'ya'yansu suna tare da mu, su ma suna tare da mu. Kuma zan ga yadda za a yi campaign. Yadda za ka yi campaign shine za ka zo gaya wa talaka ga abin da kai musu: mun gyara asibiti, mun gyara ruwan sha, mun muku kaza, za mu muku kaza. Malam Aminu, to me Tinubu zai faɗa? Ni ko ban sani ba, ka tuna min, talakawa su tuna min me Tinubu ya yi wa al'umma, sai mu gane, sai mu zaɓe shi. Amma in baka mun komai ba, sai in zaɓe ka saboda ka ci gaba da tattaki akan dukiyoyinmu? Malam Aminu, shi yasa demokradiyya ta ban dama in fito na faɗi ra'ayina. To ra'ayina nake gaya maka, ba ra'ayin wasu ba. Ra'ayina ne akan cewa yana ƙoƙarin yayi almundahana ne, kuma almundahana nan mai yiwa, saboda ba na masa kyakkyawan zato, saboda kyakkyawan zato.
Saboda adawa.
Ba adawa ba ne, Malam Aminu. Ai idan duk adawa, idan yanzu ka tuna min, yanzu sai kai ka gaya min, asibiti yana ƴaƴanka makarantar gwamnati suke zuwa? Malam Aminu, mu da lokacin da nake tasowa, duk yaron da kaga an sa shi a makarantar gwamnati, a makarantar kuɗi, wallahi Malam Aminu, bai ƙoƙari ne. Ni makarantar gwamnati ne, kuma makarantar gwamnatin nan Teachers College ne. Ina aji 5 na je teaching practice. Yanzu fa sai yaro yayi digiri yake zuwa wai abin da ake kira wai NYSC. A NYSC ma ba su san ma yadda za su karantar ba, saboda me? Babu teachers colleges a Najeriya. Malam Aminu, an lalata ilimi a Najeriya, musamman arewa. So saboda haka gwamnonin arewa ya kamata su gane irin kuɗaɗen da suke samu.
Kuɗin shigowa da suke samu, kuɗin shiga da suke samu. Malam Aminu, dole ne su duba al'ummarsu, saboda za su zo da mu, za su zo su zauna. Abba Kabir Yusuf ya zo ya gaya wa talakawa abin da gwamnatin Najeriya ko gwamnatin Tinubu ta yi wa jihar Kano ko ta yi wa shiyar arewa maso yamma. Mu arewa maso gabas, ni ɗan Gombe ne, a gaya mun abin da Tinubu ya yi wa wannan yankin. Ko arewa ta tsakiya, a gaya mana abin da Tinubu ya yi wannan yankin, sai mu ce to ai ban gane ba ne ko ban sani ba. Nan mutum ɗaya ne yake kyautatawa Najeriya gaba ɗaya, shine Alhaji Aliko Dangote, wanda shi ne yake kawo matatar mai yagi kuma suke so su yaƙe shi. Shi ya je ya ɗauko ɗanyen mai ya tace a Najeriya ya sayar wa 'yan Najeriya tacaccen man. Wai Najeriya su fitar da ɗanyen mai su kai shi America ko su kai shi Malta akan a tace tukunna a bamu ɗanyen man, a bamu tacaccen man. Malam Aminu, wannan abin ilimin wani irin ilimi ne? Mai kuɗin Najeriya ya ɗauko ɗanyen mai ya tace ya sayar wa talaka anan. Wai kunu Najeriya masu matatan man sun ƙi tacewa anan, sun ɗauka sun kai wai Bature ya tace musu ya ba su kuma tacaccen, bayan muna da katafare matatan mai na biyu a duniya wanda shi Alhaji Aliko Dangote ya yi, wanda kuma suke so su yaƙe shi. So kuma shi Allah na tuba, Allah ya tsaya masa saboda shi he is an institution. Na ce institution, ma'ana kaman guguwa ne Allah ya kawo na taimakawa talakan Najeriya. So saboda haka talaka ya gane, duk yadda zaka so Tinubu, duk yadda zai baka kuɗi, duk yadda zai abin nan, yanzu ka duba yadda ɗansa yake yi, gwamnoni ma tashi masa suke. Ɗansa wanda bai da wani ofishi, wanda akwai ofishin wani ɗa ne? To yau wanda suke kare ɗan nan sun fi yawa akan wanda suke kare gwamna. Malam Aminu, to ni wa zai kare ni? Wa zai kare ka? Wa zai kare 'ya'yanmu? Yau Bello Turji yana faɗa, yana har yana faɗan abin da yake so gwamnati ta masa. A Najeriya, sojan Najeriya. Malam Aminu, akwai matsala.
To yanzu bari mu kallaci shi zaɓen na 2027 da ke tafi. Wasu da yawa suna ganin cewa duk da haka akwai buƙatar wato duk masu ruwa da tsaki su yi duk abin da ya kamata a yi da aka cewa zaɓen 2027 ya fi zaɓukan da aka yi na baya inganci da kuma tsafta, sakamakon irin wayewa da kuma abubuwan da aka riga gani.
Insha Allah.
Amma a naka tunanin, kana gani idan ana son zaɓen 2027 din wato yayi tsafta, menene ƙalubalen da ke gaban dukkanin masu ruwa da tsaki akan abubuwan da ya kamata su yi da a cimma wannan bukatu?
To alhamdulillahi, muna da al'ada a Najeriya. Ƙabilan Iyamurai Ibo suna da al'ada na yarensu, na gaskiya, na kuma kasuwanci, na kuma su samu kafa na yadda za su yi kasuwancinsu cikin tsaro. Ƙabilan Ibo yanzu suna da wanda suke hana su zaɓe, su ne Biafra wanda suke IPOB ɗin nan. A ba da tsaron da talakan Ibo zai je ya yi zaɓe, Malam Aminu. 'Yan Niger Delta Avengers da suke ɗauko bindiga masu fasa bututun mai, a tabbatar da akwai tsaron da talakawansu za su je su yi zaɓe ba tare da an samu matsala ko 'yan bindiga su zo sun hana ba. Malam Aminu, abin da ake buƙata shine a ba wa talaka dama ya je ya zaɓe, ya zaɓi wanda yake so. Shine kaɗai abin da tsarin da za a kawo masan cewa an ci gaba. Na biyu shine alƙalan zaɓe su zamanto 'yan Najeriya, ba kuma magoya bayan Tinubu ba. Ba magoya bayan duk wani ɗan siyasa ba. Su zamanto 'yan Najeriya, abin da alƙalma ya nuna su faɗa. Kuma 'yan sanda da sojoji su zama 'yan Najeriya masu kare Najeriya, ba masu kare wani ɗan takara ba. Musamman shi Bola Ahmed Tinubu wanda shi ne yake kai. Shi ne zai gyara mana demokaradiyya, Malam Aminu. Mazamanto masu gaskiya.
Shi kaɗai kenan koko dai?
Ai wannan abin shine ginshiƙin abin da zai kawo mana sauƙi, Malam Aminu. Idan akwai tsaro, za ka fito, zan fito. Idan ɗanka zai fito ya je makaranta ba tare da ana tsoron za a yi garkuwa da shi ba. Idan za ka je asibiti, ɗanka zai je asibiti, a tabbatar da cewa maganin da aka bashi mai inganci ne. Idan za ka fita ka je, ruwan shan da suka ce za su bada ba sai an tace ba, gwamnati ta tace ruwan. Malam Aminu, babu ruwan, babu tsaron, ba makarantan, ba abincin, babu wanda dama za ka je ka yi noma abin da kake da. Kana da gona amma kana tsoron kar a yi garkuwa da kai, Malam Aminu. To ta ina za ka fito ka je ka rattaba hannu? Ya ta ina za ka je ka yi zaɓe? Bayan kuma 'yan bindiga sun ce kar ku fito yau ranar Laraba, kamar yadda ake a ƙasan Ibo. Akwai ranar da su wannan rana ne na hutu suka ce. Mu kuma rana da muka sani Hutun dole, wanda a ƙasar Najeriya, sovereign nation,
Hutun dole kenan.
Muna da Boko Haram suna faɗan sai an biya su wani kuɗi kafin na ranar kasuwa ko kaza a bari ai kasuwa, ko 'yan bindiga, Malam Aminu, a ƙasar da take da 'yanci. Malam Aminu, ya kamata mu duba, ya kamata talaka su gane, ya kamata kuma shugabanninmu su gane akan akwai the day of reckoning a turanci, akwai ranan da za ka gaya wa Ubangiji.
Amma kai kana ganin cewa kamar talakawan sun yi shirin kawo sauyi ko kuma fahimtar irin matsalolin da ake ciki da kuma irin gudunmuwar da ya kamata a gyara dubi
To alhamdulillah, ai Malam Aminu, shi yasa muke zuwa gurin ku, kuke taimakawa al'umma a matsayin ku na kuma waɗanda kuma gudunmuwar da ku bawa demokradiyya kenan. Mu zo mu gaya wa talaka, talaka ya saurara, talaka ya amfana, talaka ya gane. Abin da za mu iya gaya wa talakawa kenan. Ba mu da kuɗin da za mu ɗauki jirage muna zuwa jihohi zuwa jihohi, sai an fara campaign tukunna. Kuma yanzu ba mu da daman da za mu zo mu fito mu ce ai campaign. Campaign ɗaya shine mu gaya wa talakawa akwai ethics, akwai culture, akwai value, ma'ana su tabbatar da al'ada, su tabbatar da gaskiya, su tabbatar da kuma su karan kansu mutanen kirki ne. Saboda in baka da value, ma'ana kai shaye-shaye kake yi da sauransu, to ta ina zaka zo ka san ma wa ya kamata ka zaba? Ta ya za a yi ma ka san bambancin wanda ya kamata ka zaba? Ta ina za ka san wanda ya kamata ya wakilce ka, Malam Aminu? To dole ne sai ka san wanda zai wakilce ka. Dole sai kun samu wanda zai zamanto kuma ku yake wakilta, ba aljihunsa ba, ƴan matansa ba, gida yana son gina gida Abuja ba, Malam Aminu. To dukkan kuma ƴan siyasan nan da kake gani suke biye-biye, kamar su Abba Kabir Yusuf ɗin da yake abun kunya, in dai don al'umma ne, al'umma suka zaɓe shi, bai da ko sisi aka kawo shi, Allah ya ba shi dama ƙarƙashin jagorancin Kwankwaso. Ni ba ɗan Kwankwaso ba, ni ba ɗan Kwankwasiya ba ne, amma abun kunya ne akan yau ubanka ya haife ka, sai ka ga ɗa wai ya danna uwarsa ko mahaifi ko ubansa, mahaifiyarsa ko mahaifiyarsa ko mahaifinsa ya yanka, amma uwa ba ta yanka ɗanta. To abin da nake son ka gane kenan, yadda muka lalace kenan a siyasance, a demokradiyyance, da kuma yadda al'umma ta tashi. Ba gaskiya, ba amana, babu tabbatar da an kawo maslaha ga al'umma ko da an samu rashin jituwa. A taƙaice kenan, Malam Aminu.
Okay, to ina ganin saboda hali irin na lokaci za mu baiwa Honorable sa wato dama ta ɗaya, wato ta ƙarshe, don mu ji wani sako da yake da shi na musamman ga su al'ummar ƙasa, musamman ma a cikin wannan yanayi da ake ciki na ganin ana buƙatar wato kowa ya ba da nashi gudunmawa da ga cewa an samu tsaro, an ci gaba da yin kuma addu'o'i don tsaron nan wato ya samu, don al'umma su fito daga cikin ƙangin da suke ciki, da kuma irin abubuwan da ya kamata a ce duk 'yan Najeriya su ba da su yi su mai da hankali musamman a zaɓen 2027 ɗin da ke tafe.
Malam Aminu, alhamdulillahi, a matasa, iyaye, kakanu, malamai na coci da na kuma masallatai da shahanai, ya kamata lokaci yayi wanda za ku fahimtar da al'umma abin da ƙasa ke ciki, a yi wa ƙasa addu'a, kuma a tabbatar da an yi wa matasa wa'azi akan tarbiyya daga coci, daga masallatai, akan zaɓenka shine ‘yancinka, ba sholisho ko kuma riƙe bindiga ko kuma riƙe wani abu ba. Rashin kyautatawa ne, Malam Aminu, ya kawo har talaka ke riƙe bindiga. Babu ɗan gwamna, ba ɗan minista, ba ɗan kai ciyaman ɗan ƙaramar hukuma a cikin waɗanda suke riƙe bindigogin nan. To rashin adalci ne ya kawo har ka ga talaka yana riƙe bindiga, Malam Aminu. Saboda bai yiwuwa a matsini Bafulatani ne. Na tashi na ga kakannuna ba su jin ko Hausa, Fulatanci suke a cikin jeji. Malam Aminu, ba abin da suka sani shine shanunsu. A ce 'yan bindiga su zo su kwashe shanunsu, su yi wa yara fyaɗe, su ƙona guraren. Gwamnati ba ta yi komai ba, ka ce kuma shi wanda aka yi wa ka ce zai iya yafe, Malam Aminu. To irin haka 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 ya kawo rashin adalci, ya sa har ake ganin makiyaya suna riƙe bindigogi. Abin da ya faru kenan, ya zamanto cewa babu makarantu, ba a sanar da su yadda za su yi karatu ba, ba a sanar da su ba, a ba su asibiti ba, har ya kai yadda aka samu Boko Haram. Shi yasa aka zo aka samu gwamnatin da ta gabata, Allah masa rahama, mai sunan shi Umaru Musa Yar'adua, har ya ba da amnesty ma 'yan Niger Delta saboda rashin adalci, a ce ruwa yana kashe kifayen da suke cirowa domin su ci, su sayar, su kai 'ya'yansu makaranta. Ya zamanto akwai oil spill, wanda kuma ƙasashe ne na ƙetare, su Shell, su Chevron, su Texaco da sauransu, kamfanonin nan na da wanda suna kwashe dukiyoyin Najeriya, amma ana kai shi ƙasashe na ƙetare, amma kuma community, ma'ana ƙauyukan nan da ake kwasan wannan man, ba su amfana da su. To dole ne sai kun tabbatar da kun wakilci al'umma. To dole ne Ku tabbatar da kuma talakawan kuma kun reorienting ɗinsu, ma'ana kun sanar da su yadda za a yi amfani da National Orientation Agency, yadda za a gaya wa talaka ga inda za ka zaɓa, ga abubuwan zaɓe, ga kuma yadda za ku yi a gyara, a tsaftace al'umma, a tsaftace muhalli, a tsaftace zukatanmu, saboda mai mu samu shugabanci na gari. Shi yasa ƙasashen Turawa mutum ba sai kana garin ba za ka yi zaɓe ta wayanka zai nuna. Amma abin da nake son ka gane shine dole adalci ke sa a samu shugabanci na gari. To in aka samu shugabanni na gari, dole a samu al'umma na gari. Amma aka samu shugabannin banza, dole a samu al'umman banza. Malam Aminu.
To Allah ya sauka.
Na gode.
To ja masu kallon mu, duka duka ya abubuwan da za mu iya kawo kenan a cikin shirin na Rigar 'Yanci na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Honorable Abdulhamid Ɗan Kyarko, wanda ya kasance tare da mu kuma muka duba batutuwa dama da ya shafi batun ita kanta demokuraɗiyyar ƙasa, wato dambarwar da ke tafe a 2027. Da aka Honorable, muna godiya da wannan lokaci.
Ina godiya da wannan dama da kuka bani, Malam Aminu.
To madalla. To a madadin sauran abokan aiki waɗanda tallafa domin ganin da shirin ya zo muku, ni Aminu Dahiru da shirya na gabatar nake cewa mu jima da yawa.